Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gudu da Waiwaye na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Alim nake karanto muku. Babu tausayi babu imani mahaifin Mufida yasa aka jibge sai na mari duk da tsufanta, sai da suka yi musu lili sannan suka bar su. Iya na dawowa 'yan unguwa suka sanar mata abin da ya faru. Nan take ta rikice ta kuka, ta saka aka kira mata ‘yarta a waya ta sanar mata komai. Hankalinta tashe ta zo gidan ita da mijinta, haka suka bazama neman station ɗin da aka kai su Mama Gaje tare da kanin Mama Gajen shi ma Isa. Amma ba su samu ba har dare, dole suka dawo gida. Washe gari ma sun fita bin station suna tambaya, amma da inda suka je sai a ce ba nan bane. Har inda aka kai su Inna Mari sun je, amma an ce ba nan bane. A kwana na huɗu suka ga abin ya fi ƙarfin, suka je suka faɗa a gidansu Ahmad. Shi mudan ma ya ma manta da an yi abin, nan bai ma san kowa, bai sanarwa kowa ba. Ko da suka dawo daga shi ma sai ran da su iya suka zo. Kai tsaye Baba Shau ya ce shi kan babu ruwansa dan bai da alaka da su yanzu. Baba Hamza ne ya tsawatar masa akan wannan furici. Ta ya zai ce bai da alaka da Mama Gaje bayan ga su Binta? Dole Baba Shau ya yi shiru. Allah sarki Baba Hamza, haka ya ta sakiyar mudan a gaba akan su je su bincika. Su iya kuma su je gida su huta, amma sai suka ce kar ya damu, su je tare kawai. Da farko mudan ya so yin yawo da hankalinsu, to amma da ya tuna da shi za a sha wahalar, ga kuma ɗinkuna jibge a shagonsu suna jira, ga kuma zuwa makaranta, sai kai tsaye raka station ɗin da yake da tabbacin su Mama Gaje na can. Amma a zuwan da ba shi da tabbas kawai don kan baba ya ci kaniyar shi ne. Suna isa kuwa suka iske maman Ma'aruf a wajen. Su baba sun sha wahala kafin a ba su su Inna Mari. Nan sai da ya saka mudan ya kira Ahmad a waya suka haɗa shi da DPO ɗin. Bai san me Ahmad ɗin ya faɗa ma DPO ɗin ba, ya yarda. Kuma da yake shi baba tare suka zo a wancan lokacin da aka rufe Samina akan faɗansu da Basi, sai DPO ɗin ya sake aminta da maganar da suka yi da Ahmad. Nan take ya bada belin su Mama Gaji. Hankalin su baba ya tashi ganin yadda aka fiddo da su Inna Mari. Jiya kwalla ta cika masa idanuwa har ya kasa haƙuri, sai da ya ma DPO ɗin korafin. Irin wannan duka da suka yi mata haka, matan ma tsofaffi. DPO ne ya ta ba baba haƙuri akan wallahi shi baya nan komai ya faru. Asali ma bai san halin da su Inna Mari suke ba sai yanzu. Ya taima 'yan sandan da suka yi abin faɗa tamkar zai cinye su. Su dai su babu sun kwashi su Mama Gaji zuwa asibiti kamar yadda mudan ya bada shawara. Dan tausayi suka koma bashi, har ma ya da na sanin da bai tura 'yan sanda can gidan ba. A asibiti sosai Inna Mari suka ji ciwuka, gashi duk sun galabaita. Dole dai aka ba su gado tare da taimakon gaggawa. Komai mudan ne ya biya na asibitin don sai da aljihunsa ya kat har ya haɗa da cin bashi. An kwantar da su tsawon kwana 3 kafin a ba su sallama. Daga Mama Gaji har Inna Mari sun sha kuka bisa wannan tashin hankalin. Dan tun daga wannan lokacin ma dai Inna Mari lafiya ta gagare ta. Sai da ta kai ta da kwanciya cutar ajali. Haka za ta yi ta rusa kuka da sambatu tare da kiran sunan Samina ta yafe mata. Sai dai ina Samina ba ta jin ta, asali ma tana ɗaya daga cikin waɗanda Saminar ta fi tsana a yanzu a duniya. Ta kai kusan watanni 3 tana jinya har Allah ya mata rasuwa. Wannan mutuwa ce ta kuma susuta Mama Gaji, lawan da ake tunanin na taɓuwar hankali a da sai ya sake bayyana a gare ta. Dan ita ma haka kawai sai ta kama surute ko kuma ta zaune jigun ba in ba in. Sai ta haɗa kwana 2 ba ta yi wani magana ba. Komai sai dai ta yi ta binka da idanuwa. A lokacin Ahmad har waya ya sa aka bata yi mata gaisuwa, sai dai ko Ummu Rumana bai sanarwa ba, dan tana fama da laulayin ciki a lokacin. Bangaren su Ma'aruf kuwa sai komai ya koma yayi lif, dan mahaifin Mufida ya fahimci ba za su samu abin da suke so ga Ma'aruf ta wannan hanya ba. Dole ya tirsasa Mufida ta koma lallaɓa Ma'aruf. Sai dai lallaɓawar san ba ta yi amfani ba, dan shan giyar da yake ta ɓaci sosai har ta kai hantarsa ta taɓu ba tare da kowa ya sani ba. A tsatsaye ya fara ciwo tamkar wasa, tun yana ɗaukar lamarin ba komai ba har abin ya kai shi ga kwanciya. Duk da Mufida ta san bai da lafiya, ta ki faɗa wa mamansa.
Ta kuma ƙi taimakonsa zuwa asibiti, sai ma takura rayuwarsa da ta yi da batun ɗauko mata takardun nan. Jikin Ma'aruf ya matuƙar tsamari har ta kai ranar ya kasa yin komai, yana ɗaki kwance rijib. Yana ji wayarsa na ringin tun farar safiya, amma ya kasa ɗauka ya duba ya ga ko wane mai kiran. Gashi san bai jin ko da motsin Afra a gidan, balle na Mufida. Hawaye ne masu zafi suka gangaro mishi a kumatu. Inda zai iya da tuni ya ɗauki wayan nan ya kira mominsa ya shaida mata halin da yake ciki, ko zai samu taimako daga gare ta. Har kusan azahar babu motsin Mufida, hakan ne ya tabbatar masa ba mata gidan ko ma bata kwana a cikin gidan ba. Dan tun jiya da magariba dama ya ji kamar motsin fitarta. Daga nan bai sake jin ta ba. To duk zatonsa ko dan yayi bacci da wuri ne har ta dawo bai sani ba. Sai dai zuwa yanzu kam ya ji a ransa ma bata dawo gidan batun jiya. Jiyo kwankwasa ƙofar da ake da ɗan ƙarfi ne ya katse masa tunaninsa. Daga ji dai ba bugun lafiya ba ne. Gashi ta yanda ya so tashi ya kasa, kuma yana tunanin Mufida kulle shi ta yi. Bai kai ƙarshen tunanin shi ba ya jiyo maganar mai gadi sama-sama yana faɗa musu. Anya ko yana nan? Sai kuma ya jiyo maganar momin su kamar tana kuka. Ya rintsa idanuwansa, zuciyarsa na sake bugu. Nan kuwa dai tabbas ya ji a jikinsa babu lafiya. Maganar ƙanwarsa da ta zagayo ta bayan windo ɗin ɗakinsa ne ta saka shi jin sassauci. Ta shiga salallamin ganinsa kwance a gado, da alamar yana cikin mawuyacin hali ne. Da gudu ta bar wajen tana kwala kiran sunan mominsu don tabbatar musu yana ciki a kwance. Nan take suka fara ƙoƙarin ɓalle ƙofar. Cikin amincin Allah suka samu nasara da taimakon baba mai gadi. Yanda suka shigo suka iske Maruf ya kuma burkita dukkan tunaninsu. Nan suka shiga share hawaye da jera mishi tambayoyi. Sai dai ba a iya ba su amsa ko guda ɗaya shi ma, sai bin su da kallo. Tsoro yake gani, duk raunuka a jiki, an liƙe musu jiki da bandeji. Babu magana jan dogon zance suka yi ƙoƙarin cewa a kai shi asibiti. Duk da sun san ba su da ko sisin kwabo tare da su. Amma suna tunanin shi kila a samu wani abun a akawun ɗinsa, tunda da alama su Mufida ba su taɓa komai na gidan ba. Ramar da ya ce ta saka su suka iya ɗauko shi su ukun ba tare da sun ji wani uban nauyi ba sam. Suna shirin saka shi a mota ne wata motar Tehwan. Hakan ya sa momi cewa mai gadi ya je ya buɗe gate ya ga wane ne. Babu jima sai ga baba mai gadi ya dawo a kiɗime. Momi ta shiga tambayar shi ko lafiya. Ya ce, "Hajiya, wallahi wai wasu ne suka zo suke maganar nan gidansu ne." Cikin matuƙar razani ƙannen Ma'aruf da mominsa suka ce, "Gidansu kuma?" "Wallahi kuwa Hajiya, ga su nan ma za su shigo." Babu wanda ya iya cewa uffan a cikin su har mutanen suka ƙaraso. Sai wani cika suke suna batsewa. Su dai su momi sun zuba musu idanuwa kawai. Ɗaya a cikinsu ne ya fara bayani, ko gaisuwa babu balle lura da halin da Ma'aruf yake ciki. "Hajiya, mu ne waɗanda suka sayi gidan nan, kuma hajiyar da ta sayar mana sun tabbatar mana kafin mu zo kun tashi, amma kuma sai gashi mun suke saɓanin hakan." Baki buɗe duk suke kallon su. Cikin ƙannen Ma'aruf ɗaya ta samu bakin faɗin, "Hajiya kuma, wace hajiya ce ta saida muku gidan bayan ga mai gidan nan shi bai ma san an yi ba?" Kallon juna su ma suka yi, ɗaya ce, "Ba mu gane me kuke nufi ba." "To mu dai Hajiya Mufida sunanta, kuma ita da mahaifinta suka kawo mu muka ga gidan sati 3 da suka shige. Tun a ranar muka biya su rabin kuɗin, jiya kuma muka cika biyan su sauran, suka ba mu takardun gida yau ɗin nan da safe." Baya kawai momi ta yi ta yanke jiki ta faɗi a sume, nan take hayaniya ta kaure. Ma'aruf ya amshi takardun da ƙyar ya duba, tabbas takardun gidan ne, to amma a garin yaya suka je hannun su Mufida bayan ya san suna gidan momi? Bai samu amsa ba saboda tashin hankalin da suke ciki. Masu gida kuwa sallama suka yi musu suka tafi akan sun ba su nan da sati guda su kwashe komai nasu su bar musu gidansu. Babu wanda ya bi ta kansu dan suna a ruɗani baki ɗayansu sun kasa furta ma me za su ce. An karɓi su Ma'aruf cikin gaggawa saboda asibitin su Adam suka je. Hankalin Adam ya yi masifar tashi don ganin halin da Ma'aruf yake ciki. Ya kwana biyu ba su haɗu ba saboda shi ma aiki ya mishi yawa. An samu damar ceto rayuwar maman su Ma'aruf da hawan jini ya nemi saka zuciyar ta bugawa. Yanayin da take na firgici ya sa dole aka yi mata allurar bacci don ta samu hutu. Ma'aruf kan gwaje-gwaje aka shiga masa, bayan bincike mai zurfi aka gano hantarsa ta yi masifar kamuwa da ciwo har ta harbi ƙodarsa.
Ba komai ne ya jawo hakan ba gare shi sai giyar da ya maida ruwa. Hankalin 'yan uwansa ya kuma tashi kololuwa, ba san yadda za su fassara wannan tsananin rayuwar tasu ba. A daren jiya 'yan fashi suka yi musu daren mikiya a gidan bisa jagorancin mahaifin Mufida, da kiri da muzu babu kunya Allah ya zo musu a zahirinsa bayan ya gama zayyane musu komai dangane da burinsa a kansu, tare da zage momi tas, sannan suka ƙwace komai, dukkanin takardun kamfani ɗinsu da dukkanin na kadarorinsu. Ya kuma saka aka yi musu dukan tsiya, duk da ya tunanin momi ta mutu ne suka fice suka bar su. Sai dai da yake shi rai a hannun Allah yake, ba a hannun wani banza ba, sai Allah ya sa babu wanda ya ma samu wani mummunan rauni, sai dai sumar da suka yi da kuma ciwuka da targaɗe a jikinsu. Da taimakon ma'aikatan gina aka kai su asibiti tun a daren. Shine fa ake ta kiran Maruf bai amsawa. Hankalin momi ya tashi, ta matsa sai ta zo ta gan shi, duk da tana cikin halin rashin jin daɗin jikinta. Amma tana tsoron kar shi ma su Mufida su yi mishi wani mummunan abu. Shi ne fa suka zo suka iske wannan masifar ta sai da gidan Maruf ɗin da Mufida suka yi alhalin ciwon da yake ciki. Mai rabon shan duka baya jin kwabo sai ya sha. Dole ne a kira ahalin Ma'aruf da wannan kalma don ita ce daidai da yanayin da suka tsinci kansu a ciki a halin yanzu kam. Lokacin da duniya ke musu daɗi, ba wanda ya isa ya faɗa musu, sannan ba sa yi mishi faɗan shan giya balle su nuna masa illarta ga ɗan adam. Ya sha faɗa wa Samina cewar kuɗinsa ne, jikinsa ne, sannan ra'ayinsa ne. Sai gashi ita ma giyar kuwa da dukiyar sun tabbatar masa da su lokacinsu ne. Sannan shi komai a rayuwa da bawa yake ji da shi, wata rana labari ne, wata rana ma masu labarin babu su. Haka akan sha faɗa mana cewar duniya labari. Ya rabu ka gafarta mana da dukkanin waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Momi da ke ganin Samina bata dace da rayuwar ɗanta ba, saboda ita 'yar talaka ce, shi yasa ta aura mishi ɗan uwanta wanda bata san shawo ba ne a gare ta, ya daɗe cikin shawagin ganin ya ɗauke dukkan wani jin daɗin ta. Ga sakamakon da ya biyo baya nan. Duk yadda Ma'aruf ke aikatawa na shaye-shaye da lalata 'ya'yan jama'a, sai ta sani kuma tana ji tana gani, amma soyayyarsa ta rufe mata ido, ta kasa kwabarsa saboda kar ta ɓata masa rai ko makamancin haka. Gashi yau babu dukiyar, babu lafiyar, babu komai da suke tunƙaho da shi ko takamar komai duk ya ƙare, komai ya lalace. Kwanan su Ma'aruf 3 a asibiti, mummunan al'amari ya sake zuwa gare su. Dan kuwa dai 'yan fashin da baban Mufida ya sa suka zo suka ƙwace komai na sumomi, shi ma sun ƙwace komai da ya amsa saboda ya ƙi biyan su kamar yadda ya musu alƙawari. Shi ne fa suka bi shi har hanyar birnin Ikko da ya fece, wato Lagos, suka ƙwace komai, sannan suka saka tirela ta bi ta kan motar tasu da suke ciki. Babu wanda ya shura kaf ɗinsu. Baban Mufida, mamanta, ƙannanta mata biyu da namijin da ya fito da bidiyo ɗin nan na Samina. Sai Mufida da Afra. Wannan tashin hankalin gawakin da Maman Ma'aruf ta gani na halin ɗan uwanta ya saka jininta ya sake kololuwar hawa. Dan ɓarin jikinta ma ya daina aiki. Sai ga Ma'aruf na kuka sosai tamkar wani mace. Ya yasa ƙwaya ɗaya da ya haifa a duniya ya ƙwallafa rai ta tafi ta bar shi. Ya tuna sanda Samina ke roƙonsa akan kar su zubar mata da ciki, amma suka ƙi sauraron ta. Ya tuna 'yan matan da ya saka aka zubar mata da ciki, duk dan gudun kar ya haifi shege. Kuka yake tamkar ransa zai fita, Adam yana lallashin sa, amma ina, ba ma ya jin wannan lallashin. Sumbatu kawai yake da fallasa sirrin abubuwan da ya aikata a rayuwarsa ta baya lokacin da kuɗi yake kansa. Ga kyau, ga lokaci, ga ƙuruciya, ga dama, duk shi kadai. Ko a mafarkinsa bai taɓa tunanin riskas irin wannan ranar ba. Kai ko da ma kwatankwacinta, gani yake tunda Allah ya ba su ba za su taɓa yin ƙasa ba har gaban abada. Komai zai ci gaba da zama, ba za su rasa ba. Sai gashi yau ya wayi gari babu. To Allah ya kiyashe mu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurari lafiya.